Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Da Na Gaba, shirin Da Na Gaba wanda Hausawa suke cewa da shi ne ake gane zurfi. Shiri ne da yake tattaunawa da manya-manya da ƙanana da matsakaita da masu mata suwa daga cikin 'yan siyasa na kowane ɓangare, ma'ana daga kowace jam'iyya. Cikin yardar Ubangiji, shirin namu ya samu bakuncin wato Honorable Ahmad Abdullahi Mai Jama'a Zaria. Honorable, muna maka barka da wannan lokaci a daidai wannan gaba. Masu kallon mu za su yi mamakin su ce, to yau kuma ga Honorable a wata tasha ta musamman. Wato a madadin tashar hukumar Ruwan Dare a kashi na biyu ne maka barka da hanya. Da farko Honorable, bisa al'adar wannan shiri za mu so ka bayyana wa masu kallon mu shin wane ne Honorable Ahmad Abdullahi Mai Jama'a?
Gida, assalamu alaikum. Sunana Honorable Ahmad Abdullahi Mai Jama'a. An haife ni a garin Zaria, a wata anguwa da ake ce mata Tudun Wada Sabon Layi ta gefen Kongo. Na yi karatun firamare na farko a Ƙofar Doka, LA Ƙofar Doka. Daga lokacin Allah ya ubana laɗabi ya ɗauke ni na koma AB Staff School Kongo Campus a lokacin da na ƙare primary school, da two primary school kenan na yi. Sannan a irin wannan wajen ganin kishi cewar mahaifina ya bani ya mai da ni baya, mun gama primary an mai da ni baya, yawan mai da ni makaranta, sai ke ce min a'a, ina son karatun ka ya inganta ne al'umma su amfana.
Ya mai da kai wata
Daga nan na shiga wata makaranta ana ce mata Girls Guide Comprehensive College. A wannan muka JS1 to JS3. Daga nan muka koma wata makaranta ana ce mata Williams School Zaria. A nan ne SS1 to SS3 har na ƙare exams. To Allah cikin ƙudurinsa muka nemi admission, Allah bai ba mu ba wannan shekarar, sai muka samu admission a kwalejin FCE Zaria, that's Federal College of Education. A lokacin da na obtain results ina na NCE as a chemistry physics, daga nan na proceeding to Niger State, inda nake ta programs ina a school daban-daban har na zo na samu B.Ed. Sannan na ƙara wani makaranta kuma ana ce mata Federal Polytechnic State Poly, that's Niger Poly Zungeru, nan ma na ND ni HND. Yanzu ma hakan nan ina ta programs kuma na tsinci kaina a matakin koyarwa ne na ɗalibai a College of Education ina, inda muke mu'amalar mu kuma muke ɗan kula da ɗalibai gwargwadon hali. Wannan shi ne takaitaccen tarihi.
Masu kallon mu za su so ka bayyana musu menene ma shin dalilin shigowarka wannan gida na tashar Ruwan Dare TV. Me za ka bayyana a al'ummar Zaria da ma duniya ga baki ɗaya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Amma ba'du, assalamu alaikum. Ɗan uwana zage-zage, ɗan uwana 'yan jihar Kaduna, ɗan uwana 'yan Najeriya, ɗan uwana a duk duniya matasa, ina mai fatan alkhairi, fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya, da fatan Allah zai ƙasar da lafiya. A makasudin ziyarta na wannan gidan TV mai albarka yana da nasabobi kamar haka. Ya zama wajibi a matsayin mu na matasa mu shigo ciki a dama da mu domin kawo canji mafi a'ala ga al'umma, ga iyaye, ga 'yan uwanmu da kuma ƙannenmu. Har kullum nakan so yi wani bayani dangane da rayuwa da kuma matasa a yau. Duk abin da aka ce sai ka ji ana faɗi a siyasance an ce matasa su ne ƙashin bayan al'umma. To kuma sai ƙarshe da matasan akan ci ma buri a lokacin da ake yaƙin neman zaɓe. Amma me ke faruwa bayan an ci zaɓe? Sai a tattara matasan nan sai a zubar. Sai a ɗauki wasu tsari a ɗora. Sai ga matasan nan sun ƙare shaye-shaye, sace-sace, sara suka, dukkan ne form of social vice da yake damun al'umma. To wannan shine musamman makasudin abin da yake tafe da gidan wannan TV mai albarka, domin mu tattauna, domin mu wayar mu da junanmu da matasa da al'umma baki ɗaya ina aka dosa.
To shin bayan wannan ƙuduri da kake tafe da shi, za mu so ka bayyana wa al'umma shin ma a wace irin jam'iyya, wace jam'iyya za ka fito kuma a matsayin ne? Don yana da kyau a yi wa al'umma, tunda musamman yadda aka ƙullo wannan ƙudurce-ƙudurce, to a bayyana al'umma cewa to ga fa jam'iyyar da za a fito, ga kuma matsayin da za a fito.
To, alhamdulillahi, mun san Allah ke ba da mulki ga wanda ya so, da lokacin da ya so, ba tare da ya shawarci kowa ba. Amma kamar yadda aka samu, tafiyar mu ɗaya ce, aƙidar mu ɗaya ce, jam'iyyar mu ɗaya ce, ita ce jam'iyyar nan ta PDP.
Masha Allah.
Tun daga, zan iya ba da wani bayani ɗan takaitacce cewa daga lokacin da aka ce ana fara tafiyar siyasa, misali tun daga Second Republic, daga 99 to date dai muna na a PDP, muna kuma jam'iyya mubaya'a, muna kuma jam'iyya hidima, muna kuma mara mata baya ga dukkan wasu sababbin canje-canje da za a kawo domin al'umma su amfana. Makasudin mu dai muna na a jam'iyyar mu ta PDP, kuma a nan muke nema. In Allah ya ba mu, muna so Allah kuma ya ba mu ikon kyauta ma al'umma.
To ban ka bayyana wa masu kallon matsayin da za a fito ba, ko ka sirri ne sun zuwa wani lokaci nan gaba, amma dai zan so ka bayyana wa masu kallon mu.
To, masu kallon mu, kamar yadda kuka ji da yake wannan tambaya, kujerar majalisar tarayya muke nema a Zaria cikin hasken Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma mun nema a wurin Allah, muna nema a wurin ku, muna nema a wurin dangi, muna nema a wurin kowa. Domin Allah yakan ba da jagoranci ne a lokacin da ya ga ya dace da ya ba mutum. Kuma ƙalubalen mu matasa musamman, bari mu ɓullo da shi matasan Zaria. Lokaci ya kai da ya kamata mu aje magana sai wani sai wani. Mu zaɓi cancanta, mu zaɓi dacewa, mu zaɓi alƙibla, mu zaɓi abin da zai haifar mana da ci gaba a rayuwarmu. Wannan shi ne kawai shawara na taƙaice, amma muna na a jam'iyyar PDP, kuma mun ci kujerar majalisar tarayya za mu nema ko muke nema a cikin hasken Annabi Muhammad.
Shin Honorable Mai Jama'a, ko akwai wani bayan wancan lissafe-lissafe da kai a dunkule, abubuwa misali abin da ya shafi matasa da sauransu, ko za ka ɗan bincina wa al'ummar Zaria shin ga irin ƙudurce-ƙudurcen da idan Allah ya kai ga an cimma manufa, irin abubuwan da za a amfana ga wannan al'umma ta Zaria?
To, alhamdulillah, Zaria dai gida ne, Zaria mahaifata ce, Zaria wurina ne, Zaria garina ne. Kuma da kwai abubuwa da dama wanda mun gan su, muna tare da su, mun san cewa gyara ne za mu yi a cikin gyaran da ake kwatanta ana gyara. Kuma babban abin da ke ci ma dukkanin wani ƙwarya ma matashi ko babban mutum ko jagora a yau shine ya waye gari ɗansa ya gama karatu ba abin yi. Wayannan appointments ɗin da sauransu daga federal zuwa state ba wai babu su ba ne ba.
Akwai su birjik.
Da kwai su birjik, da kwai inda ake neman su, da kwai 'yan majalisun da na san su kamar Umar Bago a Niger State, da kwai Lado Suleja, da kwai kuma Mai Sola daga Kontagora Axis a Niger State. Na san su, sukan cire kuɗi ma su biya domin su sema mabiyansu ko masoyansu ko 'yan constituency su appointment. Domin Allah ya kai mu, za mu ƙoƙarin nema ma matasa aiki. Na ɗaya. Na biyu, za mu ƙoƙarin da duk za mu yi mu samar ma da matayenmu na gida abubuwan yi gwargwadon hali. Abu na uku, za mu yi ƙoƙari kan maganar harkar lafiya. Duk mace da za ta haihu a Zaria, muna san tana da free delivery kit, wanda in ta haihu za a bata na kayan yaro da shawo da sauransu da makamantansu, wanda a siyasance da kuma wasu abubuwan dole zan ban kai so da sirri na ne.
Gaskiya ne.
In ka fito da shi zai zama wani ya copy, ya display irin mu'amala.
Gaskiya ne.
Wannan shi ne ya taƙaice.
To Allah ya yi da nufi.
Amin ya Allah.
Wato Honorable, bayan wannan ɓangare abin da ya shafi aiki ga matasa, to ya batun ilimi?
To, dangane da maganar karatun matasa a Zaria, wanda mun sani a Zaria ɓangare biyu ne. Akwai daga cikin garin Zaria, da akwai memba mai wakiltar cikin gari a State Assembly, daga wajen Zaria da akwai memba mai wakilta. To, magana gaskiya da akwai koma baya sosai akan magana ilimin matasa a Zaria. Saboda da akwai dalilan da ya sa na faɗa haka. Akasarinmu da muka yi government school, makarantar gwamnati kenan a taƙaice, muka zo muka samu martaba ko nasibi ko canjin rayuwa, Allah ya kai mu ga inda muka kai a yau. Mun san cewa da kwai gyara. Ya zama wajibi Za mu zo mu ƙirƙiri wani tsari a cikin tsarin da ake yi na ilimi kyauta ma matasa from nursery har zuwa ƙarshen secondary school. Sannan a cikin wannan layi muna da jadawalin da muka shirya wanda za mu ƙaddamar da shi a matsayin foundation da za mu taimaka ma waɗanda suke daga A level har zuwa digiri zuwa masters mata yasa insha Allah. Domin shi matashi yanzu ba abin da za ka bashi kamar ilimi. Ina son ɗan tsokaci a wani jagora arewacin Najeriya, wato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ya kasance mutum ne mai kishin matasa, mai kishin ilimi. Mu duk wanda yake da kishin ilimi musamman ga matasa, to ya nemi tsari ko ƙofar da zai canza al'umma baki ɗaya. Because idan matashi ya sami ilimi, ba sai ka ce mai ɗauki yadda adda ba, ba sai ka ce mai yadda sigari ba, sai ka ce mai ƙwayoyi ba. Ilimin nan nashi zai ba shi idea inda zai samu creativity, ya samu abu da zai ɗora matasa. Iliminsu shine canjin al'umma. A jihar Kaduna da kwai tsohon gwamna a jihar Kaduna wanda ya ƙoƙarin tallafawa matasa, wanda ake mai take cewa limamin raya karkara da birane, wato tsohon shugaban jam'iyyar PDP na riko lokacin, kuma stakeholder ne babba, kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna, kuma sanata ne, shine President Sanata Ahmad Makarfi, His Excellency. Ya yi irin nashi gudunmawa sosai domin ya ceto rayukan matasa daga ƙauyaku zuwa garuruwa kuma su sami ilimin na daban-daban. A cikin wani development da nake ganin cewar yayi, kuma ina gashe shi, domin duk wanda ya taɓa zuciyar matasa mu gashe shi, mu mishi fatan alkhairi. Ya gina da akwai makaranta na School of Health Science da ya ake a Makarfi, wanda akasarin 'ya'yan an ji asibitoci za ga cewa yanayi ne za ga wanda bai kamata ba shi ke tattaɓa su da makamantansu. Yau ko an waye gari Zaria ta cika da ilimi, ta cika da malaman lafiya albarkacin wannan makaranta. So matasa su ne ke kan gaba. Idan muka taimaki matasa, mun taimaki kanmu. Idan a jagorancin ilimi yau aka ce matasa sun koma baya, to tabbaci hakika mu za su zo su consume, za su zo su haɗe mu. Because in ka ce ɗanka kai ya je makaranta waje ya yi karatu ya dawo, ɗan wancan ya yi LEA ya tsaya, ya zama ɗan shaye-shaye, ɗanka ba zai kare ka ba. Ɗanka bai da ƙarfin da wancan idan ya taso zai tare. Me dalili? Because shi yana da ilimi, ba zai abu a cikin rashin hankali ba. To irin wannan abubuwan haka nan magana matasa, nakan ƙara jaddada in kuma yi godiya musamman ga tsohon gwamnan jihar Kaduna shi ma, Injiniya Dr. Muktar Ramalan Yero, Alhaji Dr. Muktar Ramalan Yero, ya yi nashi ƙoƙarin akan matasa musamman a ƙwaryan Zaria, irin gudunmuwa da ya ba wa matasa. Amma ka san siyasa, idan mutum ya yi sai ka ga an gurgunta lamarin da makamantansu. To gaskiya ine ma gwamnoninmu na PDP a jihar Kaduna fatan alkhairi wanda suka wuce da dukkanin jagororinmu, ina musu fatan alkhairi. Sannan da kwai wani abu da na ji daɗin shi wanda ɗan takarar gwamna ne bai kai gwamna ba, amma kuma ya yi abin da gwamna ya yi. Shi ne shi zaman Alhaji Isa Shehu ɗan takarar gwamna a jihar Kaduna a 2019, shi ne flag bearer. Ya yi abubuwa tsakankanin garuruwan zone ɗin Makarfi, Kudan da makamantansu akan domin bunƙasa matasa, musamman akan ilimi. Me yasa nake faɗin ilimi? In ilimi ya ɗoranta akan al'amuran rayuwa, za a samu sassaucin al'amura, sannan za a samu fahimtar yau da kullum. Ai ba kowa ne zai arziki ba, haka ne? Amma wajibi ne, ilimi ya zama wajibi ne ga kowa da kowa ya nemi shi, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina ganin shine ɗan tsokacin da ya kamata in dangane da ilimin matasa kuma gudunmuwan da ya kamata a ba su.
To, kasancewar matasa su ne ƙashin bayan al'umma a ko'ina a duniya. Muna da ta magana akan matasa, to akwai matasan da ba su yi ilimin zamani ba, amma kuma suna sana'o'i na hannu. Wani irin wato ƙuduri kake da shi idan har Allah ya sa an cimma buri, an kai ga samun nasara, wani irin ƙuduri kake da shi a kansu?
To alhamdulillah, ka sai ta gwamnatin gungiwa ce.
Faɗi ne da ita.
Faɗi gare ta. Inda kake tunanin ka sani a lokacin da ce baka ma sani. Amma abin da muke so, matasanmu da ba su da qualification kamar na boko ko zama daga firamare an sallama, haka Allah ya kaddara musu, ba wai a'a rashin zuwa makarantar ba ne ba, wasu yanayin rayuwa ne kuma yanayin background inda aka fito. To ya zama wajibi mu fito da wasu hanyoyi da za mu tallafa musu.
Menene shine mu creating small scale business enterprise entrepreneurship da za mu yi, wanda za mu yi eradicating poverty gaba ɗaya a cikin al'umma, wanda hakan zai taimaka masu ƙananan sana'a tallafa musu da jarukan da za su ƙara. A yi haƙuri, tsokaci ne ga dukkan 'yan siyasa na yau da kullum. Na san duk duniya suna kallo na yanzu. Da kai abin da aka yi wai guga zane, sai ka tattara mutane a wuri ka ce ka kawo skills acquisition program. Skills acquisition program ɗin nan za ka tara mutane, ka tara mata kamar 20 ko maza kamar 50 ko mata 50 maza 20, ka koya musu sana'a, sai ka ba su certificate, sai su tafi.
Ba tare da an ba su ainihin abin da yake na jarin abin da zai tallafa su.
To Idan ka ɗauka yanzu za ka taimaki al'umma, sai ka taimake su lillahi lillahi. Me da lillahi lillahi? In ka san programs da za ka yi ba zai ɓankar mutane ba, ɗan ƙalilan da ka tabbatar da za su amfana, sai ka bunƙasa su, sai su fara. Su za su ciyar da al'umma gaba. Idan ka shuka bishiya ɗaya a cikin mota ta girma, ba mutum da zai sha inuwarta. To idan aka sai ga an ba su certificate sun tafi da shi gida, sai ga sai irin wani program ya taso, sai su ce ai mun yi program kaza, amma zai ga sun ajiye shi a gida, ba wannan abubuwan da za su tallafi kansu su riƙa wannan sana'o'in. Wasu su kuma akan ba su, sai su cinye abinsu, sai su koma su zauna suna jiran irin wannan daman ta dawo. To ya zama wajibi mu duba, mu bincika, mu ga me ya kamata a yi akan wannan, kuma in Allah da za a yi abin da Allah ya yi ko cikin ikon Ubangijinsa.
To, Honorable Mai Jama'a, shin wani irin kira za ka yi wa al'umma, kasancewar za ga lokacin zaɓe ya zo, ga mutanen da ya kamata a ce sun zaɓa wanda za su amfanar da su har gaban jikokinsu, to amma sai ga sakamakon wani ɗan abu da ake ɗaukowa ihsani a ba su, sai su koma su zaɓi abin da zai zama yana ba su gashi a hannu? Wani irin kira za ka yi ga al'umma domin zaɓar mutanen da ya kamata?
Wato, ka faɗi babban magana kuma babban ƙalubale da mu kanmu da masoya da mabiya, haka wanda ba su tare da kai a matsayin ka na ɗan takara ko ɗan siyasa. A duk lokacin da aka ce an buga kuɗin siyasa, ya zama wajibi al'umma su duba, su cire maganar son zuciya, wane na wani, su duba wane ne zai kai mutumin mun tsira. Ai an kwatanta shi a baya, an ga kuma abin da aka gani. Wala Allah mu ba za mu ɓata kowa ba, ba za mu kowa yarfa ba, ba za mu kowa ɓatanci ba, amma abin da muke so a sani shi ne siyan nagari mai da kuɗi gida. A duk lokacin da samari suka yunkura akan zaɓi mafi a'ala, to tabbaci haƙiƙa cikin samarin da suke zaɓin nan wasu wani ya tsaya kansila, wani ya tsaya ɗan majalisa, kuma zai kai shi ya zama darakta ko MD a wani ɗan ƙaramin small scale company ko babban kamfani. Babban abin da ake so shine ina ƙasar mu ta fito, sannan ina ta dosa. Me za mu yi yanzu mu ceci kanmu akan wannan siraɗi da muke? Domin muna kan siraɗi. Wannan karin magana da Hausawa suke cewa, mawaƙa suke cewa, rana zafi ne, inuwa kuna. Halin da muke ciki kenan yanzu. Kuma shugabannin da suke kai, ba mu ce ba sa yi ba, suna yi gwargwadon abin da Allah ya kaddara musu, amma su ƙara. Amma ya zama wajibi a matsayin na ɗan jam'iyyar PDP, jini da hanta, dole mu nuna cewa gwamnatin da take yau ta gaza ta kowane fanni. Kuma ya zama wajibi idan zaɓe ya zo, kada mutane su karɓi ₦5, ₦500, ₦1,000 a kan ƙuri'a. Da ko wani analysis, analytical calculations da wasu suka yi, suka ce a duk lokacin da aka baka 1,000 ko 2,000, to kana rayuwa akan wasu kobo ne a naira har shekara 4 ta zagayo. To ina mafitan mu? A arewacin Najeriya inda muka fito, inda muke alfahari cewa ƙasar mu ce, mazaunin mu ne, hurumin mu ne, wurin da kake ganin yawan barace-barace sun yi yawa, yawan sace-sace sun yi yawa. Yau ga wannan kidnapping ya zama ruwan dare, bandit sun karɓi gari, abubuwa da dama sun zo sun damule. Shin gwamnati ce ta kasa ko ko al'umma ne suka kasa? To ƙalubalen ka ni da kai da dukkanin wani matashi, idan canji ya zo, ba faɗa ba, ba gaba ba, mai amfani da PVC, ni abin da ya kamata ya zama zaɓaɓɓun mutane na gari. Fatan mu Allah ya haifar ma Najeriya ɗan da zai cece ta da kuma tsamo ta daga wannan tudu da muke ciki, don muna cikin ruwa. Ina roƙon Allah ya kawo mana matasa su karɓi ragama, domin matashi sai san kishin matashi, matashi shi san ciwon matashi ɗan uwan shi. To ya zama wajibi mu sa ƙarfi Mu sa addu'a, mu sa ƙudurorinmu, mu umarci matayenmu a gidajen idan irin waɗannan al'amura sun taso su yi da jikinsu da lokacinsu da ƙarfinsu. Allah tabbatar da abin da ya faɗa.
A honorable, a gaba ta ƙarshe, na ji kana dukan ƙirji, kana faɗa da gaske da ƙarfin murya kan cewa kai ɗan wato PDP ne jini da tsoka. Sau da yawa za ka ga 'yan mutane, 'yan siyasa sukan tashi daga wannan jam'iyya su koma wancan jam'iyya. To me yasa kai ba ka taɓa canza jam'iyya?
Na ɗaya, a siyasa canje-canjen jam'iyya yakan rage daraja, kuma aƙida ita ce ke kan gaba. Idan yau ka zamto karuwan ɗan siyasa, a yi haƙuri, bari amfani da kalmar nan, kai ne ka bi can, ka bi can, to an gane ba aƙidan al'umma ke gaban ka ba, cecen al'umma ba, amana kake so ka tabbatar ba, a'a, wani interest ɗinka ne kake so ka kiyaye wanda baka so abin da kake samu ya yanke. Da akwai littafin da na karanta wanda Abubakar ne ya rubuta akan rayuwar Malam Aminu Kano, Struggling for Redemption. Na gane cewar a duk lokacin da ka zamto jajirtaccen ɗan siyasa, to kana tare da ƙalubale, wanda wannan shine dalilin da ya sa jagororin jam'iyyar PDP a Najeriya, kamar misali kamar su Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kamar su Dr. Mu'azu Babangida Aliyu, kamar su jagoran talaka Dr. Sule Lamido daga Jigawa, sun kasance wasu irin mutane ne wanda su ba wai kuɗi ne ke gabansu, a'a, jam'iyyar ce ke gabansu, kuma me za a kawo ma al'umma sanadiyar jam'iyya. Wanda ya kamata a arewacin Najeriya da baki ɗaya mu sa ido a matsayin matasa, mu duba da wane ne jagora a PDP, sannan su waye za su jagorance mu. Uba mai ido shine uba, uban ƙasa, uban tafiya, Dr. Atiku, Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, yana da nashi gudunmawar da ya bayar, wanda su ne jigajiga a jam'iyyar PDP. Amma aƙida ita ce mutum. A ce yau gidan da aka san ka, an san ka jiya, an san ka shekaran jiya, an san ka ɗazu, an san ka yanzu, ina ganin sai ka fi mutunci. Kuma amana gaba take da mutunci, mutunci amana yake da yadda, da yake da yadda, sannan yadda ita ce mutum. Sannan daga ƙarshe ina so in yi wani ɗan taƙaitaccen tsokaci akan jagoranci. A duk lokacin da mutum ya ce zan baka riga, an ce kalli ta wuyan shi. A matsayina da na tsinci kaina a cikin makaranta, nake mu'amala da ɗalibai gwargwadon hali, gwargwadon ɗan ƙaramin kwanon da Allah ya ba mu, mun fuskanci cewar yara da dama suna da aƙidoji masu kyau, amma a lokacin da suka shigo cikin al'umma sai ka ga an gurɓata su. Me dalili? Shugabannin da ya kamata a jajirce a ɗora su su jagoranci an isa su a kan. Yanzu misali, a duk arewacin Najeriya da kowanne suke da foundations da ya kamata a ce su gina gidauniya, ko shi ne foundation, ko gidauniyar da za ta ciyar da mutane gaba, sai suka zanci a'a, kuɗinsu a jihunsu, a jihunsu iyalansu. To shi za ka ke ganin duk inda aka ce inda za a maganar siyasa a arewacin Najeriya, ya zama wajibi a kawo Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, saboda irin yadda yake hidima da gwamnati a hannun shi, ba gwamnati a hannun shi, ɗawainiya yake ma mutane a faɗin tarayyar Najeriya. Fatanmu Allah Ubangiji ya kai mu gaci, fatanmu Allah ya ba wa Najeriya shugabanni na gari. Sannan daga ƙarshe ina so in yi gaisuwa ta musamman da Wazirin Adamawa, Alhaji Atiku Abubakar, wanda Najeriya gidanka ne, Najeriya huruminka ne, Najeriya mazauninka ne, kuma kuna kallon yadda Najeriya take nema ta ɓaci. Ya zama wajibi muna neman arzikinku da ku da ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP, ku zo ku haɗu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ku tabbatar mana da jagoran da zai mana kishin al'umma ya kuma gyara mana Najeriya domin 'ya'yanmu da jikokinmu su amfana da dimokuraɗiyya, domin dimokuraɗiyya ta lalace. A matsayin ka yanzu na matashi, duba da yanayin halin rayuwa, rayuwa yake yanzu baka hannu Hannu ba ko ba?
hannu ƙwarya.
To idan har kullum ana irin wannan rayuwar, ba zai ba wa yaro ya tunanin menene zai yi domin ci gaban rayuwar shi a gobe. Kullum zai tunanin kawai in ci abinci ne in sha in kwanta.
Ya kai wani manzali in yi aure in aje iyali. To kaga muna dai cikin wannan rayuwa ta ake cewa modern day slavery. Still dai muna bauta, amma na ƙarnin yanzu. So ina roƙon Allah ɗauki sarki, jam'iyyar PDP, na ƙara faɗi, uwa ce maba da mama a duk inda take, duk inda jagororinta suke. Mun san masu aƙida, mun san suwaye jagorori na amana, mun san suwaye suka cancanta. Mune musu fatan alkhairi, muna musu fatan su zamto albishirinsu na Najeriya a 2023 ya tabbata, domin a hakan nan ne za mu tsamo kanmu da 'yan uwanmu da danginmu da dukkan kowa a cikin wannan karni da muke ciki, insha Allah.
To, Honorable, muna yi godiya da wannan lokaci da aka bamu, da fatan idan an mun sake mai kwankwasa ƙofa zuwa gaba za a ba mu dama domin tattaunawa irin wannan da kuma abin da zai amfana da al'ummar Najeriya da baki ɗaya.
Ba ku insha Allah.
A masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri tare da Honorable Ahmad Abdullahi Mai Jama'a, wanda a nan ne za mu tsaya, ba dan Honorable ba shi da abin faɗa, wanda idan kwana za mu yi Honorable zai ta bayani. Wannan muke cewa sai an je mu koma da shiri na gaba.
Ruwan Dare TV, gama duniya.